Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, da farko mu fara kallon wannan tukuna. Amma please ku danna mana subscribe, sannan ku mana liking a wannan bidiyo, ku mana sharing domin saƙon ya je inda ake buƙata. Mun gode. Mu je zuwa.
Jinjina zan yi ga mai tashan Barkatai Family bisa ga abubuwa guda biyu wanda na gani sun ƙayatar da ni. Duk da muna bibiyan waɗansu abubuwa da yake yi na adalci tsakanin azzalimu wal mazlumu, ma'ana wanda ya yi zalunci da kuma wanda aka zalunta. Akwai waɗansu kilif guda biyu a taƙaice wanda zan sa in jinjina mai kuma mai godiya, kuma Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da shi akan wannan bagire da yake, Allah ya sa kada wani abu ya canza shi. Na farko, jinjina zan mai bisa ga girmamawa da ya da ɗaya daga cikin shugabanninmu na Arewa, shine Janar Badamasi Babangida. Bisa ga abubuwan da muka gani yana faruwa a wannan mulki na zalunci, da muka auna da irin abubuwan da shi Janar Badamasi Babangida ya kawo mana Arewa, lallai wajibi mu sanya shi a cikin dattijan Arewa. To saboda haka zan baku da clip ɗin a taƙaice, shi kuma mu jinjina mai domin matsayin mu na masu isar da saƙo, wajibi ne mu rinƙa jinjina musu a bisa aikin alkhairin da suke, domin Allah yana cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Ku dai yi aikin alkhairi, in kun yi Allah na gani, manzon Allah na gani, mu'minai ma suna gani. A matsayin mu na masu isar da saƙo, masu da'awa, lalle mu ma in mun ga aikin alkhairi wani yayi, wajibi ne mu ainihin jinjina mai mu kuma ƙarfafa mai gwiwa. To saboda haka mai Barkatai Family, muna jinjina maka, muna ƙarfafa maka gwiwa, kuma Allah ya sa wannan aiki da kake yi ya ɗaure, kuma kada Allah ya sa wani abu ya canza ka. Bari in bar ku tare da wannan clip ɗin ku ji.
Ma ba gudunmawar da ya ba da wajen ci gaban Najeriya ko Arewa. Uban shi ma haka, shi kanshi taso nan ba abin da yake wajen kawo ci gaban Arewa, amma sai ya zauna yana zagin manya. Mun san muna da tsofaffi a Arewa, ana yi a ƙasar Yarbawa, Arewa babu, sai da zuwan Babangida. Wasu masana'antun na gwamnati da sauransu da aka je aka kulle su a Ikko da sauransu, ya fasa gurbin abin ya dawo da wasu Arewa domin Najeriya ta faɗaɗa. Wanda yake a Arewa ya ɗan faɗaɗa abin zuwa ƙasan Yarbawa da ƙasan Inyamurai. Shugaba kenan na ƙwarai wanda yake neman ci gaban al'umma da haɗa kan al'umma guguda
a matsayinsu na 'yan Najeriya. Janar Ibrahim Badamasi.
A matsayinsu na 'yan Najeriya.
To, alhamdulillahi, wannan kaɗan kenan daga cikin kilif ɗin da nake so in jinjina masa. Hakikanin gaskiya, kowane irin mutum akan same shi da alkhairi da kuma akasin alkhairi. Amma yadda Najeriya ta lalace yanzu, ga mugayen shugabanni, ba abin da suke buƙata sai dai kansu da iyalansu. Sai wa wurin dukiyar talakawa, babu wani aiki da suke tsinanawa. Lallai wajibi ne dattijo daga cikin dattijan Arewa, Janar Badamasi Babangida, mu jinjina masa. Daga cikin ayyukan alkhairi da ya yi mana a Arewa, shi ya ɗauko Abuja daga Legas ya dawo da ita Arewa. Daga cikin ayyukan alkhairi da ya mana a Arewa, ga refineries ɗin Kaduna, shi ya wannan refineries ɗin a Arewa. Daga cikin ayyukan alkhairi da ya mana, hanyar nan tun daga Abuja zuwa ainihin Kano shi ya yi ta, tun daga ainihin Kaduna har zuwa Yola, waɗannan hanyoya duk shi ya mana. Da saboda haka muna jinjina mai, kuma Allah ya tabbatar mana da irin su a Najeriya. Allah ya raba mu da azzaluman shugabanni. Allah ya raba mu da azzaluman shugabanni masu wawuran dukiyar talakawa. Wannan shine kilif na farko. Ba tsawaita bayani zan yi ba, daman godiya zan mai da jinjina mai bisa yadda mu a matsayinmu na malamai masu isar da saƙo, mu ma muna bibiyan aikin alheri da yake yi. Abu na biyu da zan jinjina mai shine irin ƙoƙarin da yake wajen taimakawa marasu ƙarfi, musamman ga wani ɗan Fulani wanda aka zalunce shi aka ƙwace mai fili. Shi ma zan bar ku da ainihin kilif ɗin ku ji inda ya zo shi ma ya ba shi shawarwari akan abin da ya fi shi ne mafi dacewa, sannan kuma ya taimake shi, ya kuma ce zai taimake shi zai fara gina abin da zai fara gina wannan wuri, insha Allahu rabbi shi zai ci gaba ya ƙarasa masa. To lallai hatta mutanen da suke zuwa wajen su zauna, in za su tafi yakan ɗauki kuɗin mota ya ba su. Maimakon in ya tara mutanen ya zama shi ke ansan kuɗi a hannunsu, hasali ma shi ke taimaka musu ya ba su kuɗin mota. Lallai wannan kyakkyawan ɗabi'a ne.
Yau da za a ce shugabanninmu suna haka, wallahi tallahi da mun ji daɗi. To saboda haka shi ma bari mu baku da kilif ɗin ku saurara, sai mu jinjina mai, ba bidiyo za mu yi mai tsawo ba.
Za a sake magana.
Akwai ƙorafin da muke da shi sa, amma dai ba mu riga mun gaya maka ba gaskiya.
To. Ba komai, waɗa min yanzu in za mu yi baran-baran, mu yi baran-baran.
Ƙorafin ya zo daga bakin Ibrahim Musa ne.
Na'am.
Ya zo daga zangon Gitata. Ya kawo ƙaran madakin Gitata akan cewa ya siya fili a gurin shi.
Wai me?
Da ya shigo garin ya zo da gurin zama, sai suka ba shi fili ya zauna. Da suka ba shi daga baya sai suna ta sai da gun, sai nuna yana so. Aka siyar mishi, a cewan shi ya siya a 200,000. Ya ba shi wannan kuɗi, sarkin Gitata shi ya sa mai hannu a takardan bayan da ya ga cewa wani maƙocin shi a gurin yana ƙoƙarin ya karɓi wannan gurin. A cewan shi sai je ya samu sarkin Gitatan ya mishi bayani, sarkin Gitatan ya kira shi madakin Gitatan ya tambaye shi, sannan ya ba shi wannan, ya sa ya kawo takardan ya sa mishi hannu. To bayan ya sa hannu kuma yanzu daga baya ana ƙoƙarin sai dai ya tashi a canza mishi wani guri, shi kuma ya ce ba zai tashi ba saboda mutumin da ya siya wanda yake cewa a bada gurin shine yake so ya siya gurin, haka yayi masaura yana ta tashin mutane a gurin sai dai a canza musu gu a cewan shi.
A cewan shi.
A cewan shi.
To jama'a ku tafa ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Ibrahim Umar, zangon Gitata.
To a can kake da zama?
Eh, a can nake da zama yanzu.
Ka kai kaman shekaru nawa da zama a can?
Shekara na 7 bana.
To wannan fili naka za ka iya ƙiyasin yanayin girmansa?
Eh.
Menene girmansa?
Ya, helta 1 ne da 63
Hekta ko eka?
A
Hekta ita ce fulotu 10.
Eh.
Eka ita ce fulotu 6.
Abun da na ga aka rubuta a takardar kenan.
A'a, ai, kada mu jahilci abin.
Helta.
Zan yi ƙoƙari in kirawo wanda ka kawo ƙara, wato hakimin Gitata. Ba za mu yi wannan ƙorafin a rediyo da TV ba. Bayan an gama shiri, kana da lambar hakimi?
Eh, ina da lambansa.
Kana da lambar shi sarki?
Ina da lambansa.
To a cikinsu waye ne ke goyon bayanka?
Eh, gaskiya ba wanda ya da lokacin da rikicin ya taso na ruga wajen sarki, sarki ya yi shari'a lokacin ma bai sa hannu ya mun shari'an gaskiya da gaskiya, tunda har yana wa yi wannan madakin faɗa don yayansa ne, gurin nasu ne. Har yana hi Gwandara ne ya juya da Gwandara yana faɗa masu to shekara na 5 a cikinsu, don su suka bani gidan zama ma na shekara 5 kamin in samu in sayi wannan gurin. Kuma kamin in sayi hidama ni nake noman shi, ƙanin madakin shi ya bani gurin ina noma lokacin da yake daji. To gurin duwatsu ne, ba kunya ba ta yiwuwa, duwatsu ne tudu da gangare, kamar bai da ba za a samu abun moriya. To Allah da ikonsa na gyara ina samun abun da nake ci da gidana. Sai wannan wanda ya bani sai Allah ya mai rasuwa.
Shi ƙanin nashi.
Eh, shekara 5. Sai na ga gefe-gefen duk an saida, akwai labi gabas da ni, gabas da ni, gabas da labin duk an saida. Sai wannan gidan da suka bani sai ya faɗi, dama ba haya nake yi ba. Wani ana ce mai ɗan Ladi ya bani, ya ce in zan iya gyara in gyara in shiga, shi ba haya bane tunda bai gama gyara bai da kuɗi. In kuma haka zan shiga gashi nan ya bani. A cikin gurin ni kaɗai ne musulmi cikin Gwandarin nake a unguwarsu, a unguwan Mai Sauri. To illa iyaka da ya faɗi da damina kan kaka sai na nemi wani guri, sai na samu gidan Amfaso, hi haya yake bayarwa, yana ba ƴan makaranta. To ƴan makaranta kuma duk sun tafi gida. Yake cewa to kamin kaka za su dawo, don Allah in yi ƙoƙari in fita in samu wani guri in kai iyalaina. Yi Amfas, amma ba haya ya bani, ya bani kyauta ne don hima za ta iya faruwa da shi ko ɗan uwansa. Na ce to na gode, illa iyaka. To hai na koma da kaka ta yi, sai na samu wani abokina ana ce mai Ibrahim Yusuf. Da nake cewa ina so inda nake gona ina so in komar da gidana, wanne hanyar zan bi? Sai ce ka je wajen madaki, gurinsu ne. Kuma madaki duk shi ya saida mana guraren gidajenmu, ka je wajen shi.
Ai na ce to ni ban san gidansa ba. Ya ce ni na sani. Ai muka je gidan shi na cikin gari ba mu same haka, ce yana ƙauye. Muka buga mashin muka je muka same shi a gida. Ya ce salamu alaikum madaki, mun zo wajenka ne. Wannan Ibrahim ba ka waye shi amma ni ka waye ne. Ya ce Ibrahim a ina ne? Ya ce ka je a inda yake a cikin unguwarku, unguwar Mai Sauri. Ya ce yana jin labari na amma bai taba gani na ba. Ya ce to gashi ga abun da ke tafe da mu. Gurin da ƙaninka ya bashi mai rasuwa yana so ya yi gida. Ya ce to ai ba za a hana gurin gida ba, ka je ka yi gida mana. So sai muka kama hira, da muka kama hira sai na ce to ranka ya daɗe, ina so kai mun alfarma guda ɗaya. Gurin nan in an tashi sayarwa a waiwaye ni. In ina da kuɗi in saya, in ban da kuɗi kuma shikenan. Ka saidawa wanda ka saidawa in je in roƙe shi. Sai ya ce gurin ma shi kaɗai ne bai saida ba kuma yana kasuwa. Illa iyaka sai na cewa na juya da fillanci na cewa wannan ba zan ban da ƙarfi ba, ban da kuɗi, gara in je in zauna. Ya ce a'a ka saya. Ya ce to yanzu gurin nan iya labin zuwa rafi, iya inda kake aiki, ka je ka kawo min 300,000. In ka bani kuɗi uku, 300,000.
100,000
Illa iyaka sai muka roƙe shi, ya ce to sai wannan ya ce a wannan fa ba mai ƙarfi bane, ba irin mu bane. Shi yanzu wannan baƙo ne kuma ba wani abun hannu gare shi ba. Illa iyaka ya ce to ya je kawo 250,000. Sai muka kama yara, na ce kai ni wannan gurin ma na fasa sai in je in zauna dai kawai. Ya ce ina sai ka saya. Muka ƙara, ya ce kai in je in kawo 200,000 in ina son guri, in ba na so in je in zauna ya bani. Kuma bai ce in dunƙulo kuɗin nan gabaki ɗayan kawo mai, in zan yi biya ɗaya ko biyu. Illa iyaka ranar da na cika mai kuɗi ya ban takarda. Shikenan sai wannan abokina ya ce mun siya. Sai muka taho, sai wannan abokin nawa ya ce Ibrahim, a cikin kuɗin nan me kaga za ka iya fitarwa ba a takure ba? Akwai abun da zan yi ma. Ne ce zan je zan iya fidda 120,000. Ya ce za ka fidda 150,000, zan baka rancen 50,000 sai ranar da ka samu, don na fi son ka mallaki gurin nan.
Shi Ibrahim yana raye har yanzu?
Yana da rai. Ya ce ni zan baka 50,000 rance sai ranar da ka samu. Ka biya gurin ka zauna yanda kowa filanin nan da ka gani kowa yana zaune a cikin gurin ya zauna. Kowa yana zaune a cikin gurin ya zauna. Dan in baka Eh, sai aka yi hakan.
Sai aka yi hakan? Ya baka 50.
Na je na kama saniya ta muka tafi da shi kasuwa, sai Allah ya ban sa'a ta mun 155,000. Biyar ɗin muka yi kuɗin mota muka kashe dai biyar ɗin, 50,000 ɗin na makalota. Da na zo muka sauka a mashin ɗinhi, sai na ce ga kuɗin nan riƙe su. Ya ce a'a gaskiya ba zan riƙe ma dukiyanka tana jin ɗumin mai ita, ka riƙe kayanka. In Allah ya kai mu za mu zo ka samo wani wanda ka yadda da shi mu kai kuɗi. Ni zan je ban da 50 ɗin yanzu, amma zan je a gobe zan je wajen mahauta in karɓi 50,000 rance, zan cika ma kuɗin in Allah ya so yadda. Kuma hakan aka yi. Da safe sai ya bugo mashi ya zo ya same ni, muka ɗauki kuɗi ai muka na je wajen abokina, sai muka je za muka kai kuɗi.
Ku nawa kuka kai kuɗi?
Mu uku.
Da kai da wa da wa?
Da Zakari Haruna.
Yana raye?
Yana raye.
Da wa?
Da Ibrahim Yusuf.
Na'am.
An fi sani amman da Kamanto.
Kamando.
Kamanto.
Kamanto.
Eh, Kamanto suke kiran shi.
To madalla, kun ba da kuɗin wa kuka danƙa wa kuɗin a hannu?
amma Madaki muka damƙawa.
Shi wannan madakin na yanzu.
Eh. Shi Eh.
Wannan madakin. Shi kuka danƙa wa kuɗi a hannu.
Shi muka damƙa, da muka damƙa mai ya ce a rubuta mana An rubuta mana.
An rubuta muku? Ina takardar take?
Tana nan. Kuma mun ɗauki kuɗi mun ba mun sallame wanda ya rubutun kuɗi, amma ba ni na sallama, wannan abokin nawa dai shi ya bada, amma ban san
Shi za ku iya gane wanda ya rubutun a ranan?
Eh. Eh.
Yana raye?
Yana raye.
To.
Kuma bayan haka sai rikici ya taso, sai na fara gini, na yi ɗaki guda ɗaya irin ɗakunan mu. Ha, sai ma da ke aiko mun dakata da ginin nan, Alhaji Jamu ya ce ya riga ni sayan gurin.
Wane ne Alhaji Jamu? Bafulatani ne?
Eh, Bafulatani ne, Kashicire, yana kusa da mu.
Kuma ya daɗe a Ya fi ka daɗewa a garin.
Eh. Ya kai nan shi jigo ne a gurin. To sai ya ce in dakata. Ah, in dakata ga wannan yana so in ban mai gida. Ya zan yi in dakata? Ina kama gini na sai na je wajen, muka je wajen wannan.
Me yasa da aka kawo maka saƙon baka ta yi fada Wajen hakimi ka tambaye shi dalilin cewa ka dakatar da aikin ba?
Ranka ya daɗe, wallahi shekara na 5 a lokacin ban taɓa zuwa gidan sarki ma ban sani ba.
Eh to ai kamawa take yi.
Ni sai na hari wajen wanda ya kira ni, don hi Alhaji Jamu ya take takura mun ma da waya in zo mu je. Muka je da farko sai ya ce, Alhaji Jamu, Ibrahim na saida mai gurin gida ne, dan Allah kai haƙuri zan sake ma wani guri.
A gaban jama'a ya faɗi?
A gaban jama'a. Muka tashi muka tafi, a'a sai suka ƙara kira na kusan sati ɗaya, sai Alhaji Jamu ya kira ni, bani a gida, na ce mai bani a gida ina daji. Ya ce ka zo madaki na son gani na. Na ce to yanzu ina kan tsaunin nan. Ya ce ka gangaro. Na gangaro da yamma muka je, hai na same su madaki yana cewa a rabu da shi, zan murɗa magana. Zan murɗa magana.
Eh, sunanka malam?
Ibrahim Umar.
Sunanka kenan?
Eh, sunana kenan.
Malam Ibrahim Umar. Yanzu idan tsakaninka da Allah aka tambaye ka, ƙaddara an zalunce ka, duk da yake ba mu rigaya mun ji ta bakin hakimi da sarki da sauransu ba da shaidunka. Ƙaddara a ce an zalunce ka. A cikin yarukan nan guda biyu, da Gwandara da Fulani, waye wani yare ne a ciki ya cuce ka? Kai magana da abin magana.
Tsakani da Allah wanda ya cuce ni harshe na ne ya cuce ni.
Mata.
Tsakani da Allah ne ba na ganin.
A'a, ai ba sai ka yi rantsuwa ba, abu ne a fili. Akwai dalilin da ya sa na yi maka wannan tambayar. Ko da kuka ji ana wa Fulani wulakanci a wasu guraren, a wasu guraren su Fulani suke ja ma kansu, a wasu guraren Fulani ‘yan uwansu ke ja musu. Abin dalilin da ya sa wasu ‘yan sandan za su iya ba da cin hanci domin a kai su police station ɗin da ke ƙauye kenan. Saboda in kai kes ɗin Fulani guda uku huɗu, to za ka iya sayan gida a birni. Bafulatani cikin shugabanninsu ba na ƙwaran ba, na banzan, shi zai sa ya ziga wannan ya tsakali wannan. Shi zai ɗauki wannan ɗin ya kai shi wajen 'yan sanda. Sannan ya tabbatar da ya ba da kuɗi an je an kulle wannan. Sannan ya je ya samu iyalan wannan ya yi ruwa ya yi tsaki yanda za a fito da wannan. Duk waɗannan abubuwan kuɗaɗe suke samu. Sannan ya zo ya zuga wannan ya ce kamar ka shanun shi nawa da har zai iya sawa a kulle ka, kai ma ka tabbatar da ka sa an kulle shi.
Wallahi haka ake yi tsakani da Allah. Tsakani da Allah ba sharri wallahi.
Sannan ana zuwa ana dawowa, shi wannan shaiɗanin yana fakewa da shi mujami'i ne na Miyetti Allah, amma Miyetti shaiɗan ne shi. Ya iya karɓi beli ya je wane ne, irin shi ne ya faru a Jere, an cuci wani, an cuce shi, an cuce shi. Shanu guda 43 ya saida manya-manya. Dukiyar shi ta fara ƙarewa. Ya zauna kusa da wani, ga wajen mai shayi, ga inda ake saida lemo irin masu ɗauka roban nan, ya sha. Sai yake gaya ma wani, kai shi fa zai bar garin nan. Ce wane ya sa shi a gaba kaza kaza kaza. Ya ce a'a, to shi kuma wane ai na ji ya ce kai ne ka sa shi a gaba. Kun ji inda Allah ya tona asirin shaiɗanin da ke tsakaninsu. Shi wannan yana tunanin an sa shi a gaba, shi ma wancan yana tunanin ashe wannan shi ke iza wutai. To sai wani ya ce kai, muna da labarin kwamishinan 'yan sanda zai zo, za mu je mu kai ƙara. Kuma wasu shari'an nasu ba a wuce police station, ba a zuwa kotu. Yanzu akwai kotunan da ake munamuna, sai a je a samu prosecutor da wane ne, su ma a ta wasa da hankalin Fulani. Shine da kwamishinan 'yan sanda ya zo, a'a, Kafin zuwan kwamishinan 'yan sanda an je an kama wannan an kulle. Shi wancan ya ce ma kwamishinan 'yan sanda, gashi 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 ga abin da ke faruwa. Kwamishinan 'yan sanda a ranan ya ce a zo. Aka ciro mutumin nan. Nawa ka bada kuɗin beli? Da ya ce 500,000. Domin belin Fulani kuɗi ne masu tsoka inda ka san ka kashe mutum. Ba Fulatani ne ana iya tuhumar ka maganan bashi. Kana gurin sai wani ya zo ya rinka magana a ce ai an ji labarin kai kidnapper ne. Shikenan an juya maka magana. Sai ka ji ana ba da miliyan 3, miliyan 4, mutum na fitowa da ƙyar. Bayan sati 2, sati 3 a sake mai da mutum. Kwamishina, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Shehu Muhammad ya rasu yana AIG lokacin, shi ne kwamishinan 'yan sanda na Kaduna, mutumin kirki, Allah ka rahamshe shi. Ya zo ya saurari ba'asi, ya ce farko a dawo mai da 500,000 ɗin shi tukunna. Can baya nawa nawa. Wannan shekaru da dama kenan, kaman a ce mutum ya yi belin kanshi a yanzu miliyan 3 ne ko miliyan 4. Aka dawo mai da kuɗin shi da sauransu. Ya zo ya tona asirin wannan munafikin, wanda kuma arɗo ne a cikinsu. Munafiki. Aka zayyana komai, shi ɗan ƙaramin ɗan sandan, sajan ɗin da ake saja, kasan ɗan Fulatin ya yarda da saja. Saja ya zo, ranka ya daɗe, gashi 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 gashi, ya gama lissafi. Aka nan kowa ya fahimci gaskiya, aka sa Fulanin nan suka runguma juna, suna ba juna haƙuri, suna kuka. Shi wannan da aka ciro shi ya kalli kwamishinan 'yan sanda, ya rasa godiya da zai mishi. Ya kalli kwamishinan 'yan sanda ya ce, "Allah ya maka DPO." Ya ɗauka DPO ya fi kwamishinan 'yan sanda, sai aka yi dariya. Da nake bayani, ai kai ce haka ake muku.
Wallahi haka ake mana.
To,
ranka ya daɗe, akwai saura. Lokacin shi Alhaji Jamu sai ya ɗauke ni ya kai ni gun arɗonmu. Da ya kai ni gun arɗonmu sai aka kira ni da safe, da sassafe. Ɗan banga sai da ya zo mun sau uku. Ɗan ɗan kuma arɗon ne. Yaron yariman shi. Ya zo mun sau uku. Da sassafe ban wanke ido sai gashi. Ya ce an jima ana nema na, sai ya buga mashin ya koma. A can ma sai ya dawo. Ana kira na.
Uku.
Eh, baban su na ya taho wa ana jira na. Kuma lokacin da na je sai ya ce ai na yi latti ma a je a kulle ni. Na yi latti kawai. Na ce to ai mutum laifinsa zai kulle shi. In na yi laifin kullewa a kulle ni. In ban yi laifin kullewa to na me za a kulle?
Ɗan banga.
Eh, ɗan banga.
Domin kun san 'yan banga suna iskanci a ƙauye?
to,
Har kashe mutane suna yi. Ci gaba.
Da na zo sai aka kira Alhaji Jamu. Sai ya ce gurin nan ya riga ni sayen shi. Aka ce to kai ayun ƙungiyar Miyetti Allah duk da su tun da sun taru ne an sa ni tsakiya kawai. Illa iyaka aka ce kai ina babanka? Na ce mama na yana, babana yana lahira a aljanna. Ya rasu. Na faɗa musu haka. Hai suka ce haka sun ma yana aljanna, sai in Allah ya so yadda yana aljanna. Ni maraya ne. Illa iyaka. Ya ce to a maida ma kuɗi, ina manyan ka? Na ce ni Allah ne kawai na dogara da shi, ni kaɗai ne gaba da baya ban da ɗan uwana. Ya ce to za a maida ma kuɗi, maza ka koma inda ka fito. Shekara na 5 ba wanda ya taɓa mun ce mun uffan haidin na sai wannan gurin.
Shi arɗon ko ya faɗi haka.
Eh, illa iyaka bayan haka sai aka hana ni magana, sai muka tafi. Sai na zo na faɗa wa wani makwabci na, ya ce ruga wajen sarki maza maza za su cuce ka. Aikin su kenan maza maza. Na ce ban san sarki ba, ya ce bari a haɗa ka da PA. Ka je yanzu gida tun da yamma ta yi, in aka turo ma lamba za ka iya fitarwa? Na ce ko 100 ne ka turo su zan kira. Sai ya turo mun lamba, sai na kira PA, sai ya ce mun kaji kaji inda yake. Na ce na san ma gidan naka tun da gefen hanya ne. Sai na je na same shi, ya ce kai kai kai, lokacin da ka sai guri ka ba abin ka bashi? Na ce eh. Sun baka takarda? Ya ce Allah ya soka. Allah ya soka.
Amma yanzu za ka yi haƙuri, za ka ɗan kashe kuɗi kaɗan tunda fada ba a shigan ta haka.
Sosai.
Eh, na ce to shikenan, hai na ciro 5,000, hai na bashi, na ce ka kai wa sarki.
Wasu abubuwan ba a bayani kawai dai aka wuce gurin.
To shikenan, sai ya je haɗa ni da sarki.
Wannan mukullin buɗe ƙofar fada kenan, ba a faɗi.
Yawa. To sai na je na samu sarki, ga wanda na kawo ƙara yayin Madaki a gurin. Sai ce Ibrahim, ai ya sunanka? Na ce Ibrahim. Daga ina? Na ce ni makwabcin Ɗahiru ne. Ya ce ka taɓa shigowa nan? Na ce ban taɓa shigowa, ranka ya daɗe. Ya ce ina Ɗahiru? Na ce bai zo ba. Ya ce amma Ɗahiru kana baƙonka bai ɗauko ya kawo mun, sai ka kawo ƙaton rago. Sai ya yi dariya. Ya ce na ji kana ƙaran Madaki. Akan me kake ƙaransa? Na ce ya saida mun guri, sun haɗa kai da Alhaji Jamu za su ƙwace mun guri. Ya ce lokacin da ciniki ya kaya, Ibrahim ka ɗauki kuɗin sayan da kuka shirya ka bashi? Na ce tamman na bashi. Ya ce ya baka takarda? Na ce eh, ya bani takarda. Ya ce Madaki, kana ji abin da Ibrahim ya faɗa, haka ne ko ba haka? Ya ce haka ne. Ka saida mai guri? Ya ce eh. Ka bashi takarda? Ya ce eh. Ya ce to sai me a gurin? Sai me? Sai ya kama ya juya yare yana mai faɗa. To ina jin gwandara kaɗan kaɗan. Illa iyaka yana mai faɗa. Ya ce to ai yayi mu wani hikima, ya ce to Ibrahim, Madaki ai shi ma tsoho ne kuma hukuma ne, ka je ku ƙarasa wannan magana, amma ka je ka kawo takardan ka in sa ma hannu. To hi sarki baya sa hannu sai ya tura mutanensa sun gano inda ka saya. Illa iyaka sai ya haɗa da mutanensa suka je, na biya su kuɗi, suka je suka duba suka dawo, in muka yi tsada da shi ya sa mun hannu. Illa iyaka sai ya can kuma ƙungiyar mai Allah sun ce in kawo wani nawa. Akwai kawuna a Ilori, sai na kira shi. Sai ya zo. Shi kuma kawuna wajen iyayensa ne suka rene ni. Tunda shi na sani, in ban san kowa ba. Shi kuma mai dukiya ne. Shi kuma abin da ya haɗa mu, na ƙi bin shi in kama yi mai bautan kayansa, ba bani ba zai. Da zai tashi muna jihar Kaduna, na ce ba zan je Ilori. Gara in zauna nan, ba ma noma, na ce ni noma zan yi. Tunda har Allah ya sa na yi aure, to noma zan tsaya a nan a kufanmu, zan yi noma in samu abin da na ci da kaina. Illa iyaka sai ya zo, suna ganin sa shikenan. Ƙara ya ƙare. Sai na samu nasara. Illa iyaka ya ce zai sai da wannan gurin zai mai da ni wajensa, na ce ni ba zan koma wajensa ba.
Malam Ibrahim. Rayuwar nan guda nawa take?
Guda ɗaya ne, ranka ya daɗe.
Ginin da kai nawa ka kashe? Sa abu na.
Eh, ranka daɗe, na so magana kaɗan in faɗa ma abun da aka yi Juma'a wancan.
Lokaci ya kusa ƙurewa. Kana da minti 3.
To, sai suka kira ni. Sarki sai ya kira ni, sai na je ga su ƙungiyar Miyetti Allah, ga Alhaji Jamu, sai suka ce kawai Arɗo ya je wannan shari'a, in ji sarki. Kawai tun da Filani da Filani ne in je. Sai muka fita za mu je fadan Arɗo ya yi na sun dama ni dai in ji abin da ya yanke dama in ɗauko maganan kawo ta nan don ina sauraren Sai ya ce mu je.
Sai ya yanke me?
Mun fita sai Alhaji Jamu ya ce sai ya sa yara sun zo da daddare sun buge ni. Sai na ce to Arɗo, ka ji abin da sarki in wannan ya ce. Ya ce to ai ni na ba sai yayi haka, mu je, mu je. Hai na ki, hai na dawo fadan, hai na ce ranka ya daɗe, ka kira su Arɗo a zo a gama maganan nan nan gaba. Ga abin da Alhaji Jamu ya ce zai sa yara su je su buge ni da daddare. To illa iyaka ni ba zan fita a nan ba sai an gama wannan magana. In ba za a gama ta a banni in kira manyana a cikin kawuna ya zo. Illa iyaka hai ce kai kai kai, maganan ta yi muni, a kira mai Arɗo. Haka kira Arɗo muka dawo. Muka dawo ciki har muka zazzauna. Ya ce kai Alhaji Jamu, me ya kawo me tai zafi haka zaka ce zaka tura a buge shi? Ya ce Arɗo me ai tsoho ɗaya madakin Arɗo har ya ɗaga hannu yana da magana. Ya ce dan Allah Arɗo kai haƙuri. Ranka daɗe kai haƙuri. Dan Allah ina da magana akan abun nan. Kai Alhaji Jamu, wa ya saida ma guri? Ya ce madaki. Ya ce Ibrahim, wa ya saida ma guri? Na ce madaki. Ya ce madaki ka saida wa Alhaji Jamu guri? Ya ce eh. Ka saida wa Ibrahim guri? Ya ce eh. Ya ce alhamdulillah. To kai Arɗo, muka ɗauki wannan abun muka kai fadan mu, ta ya za mu warware ga wanda ya haɗa abu mun bar shi a baya? Amma fa ku yi haƙuri, ba na fi ku iya shari'a.
Allah ya ƙara ma dattijan nan lafiya.
Wallahi sai ya ce, to yanzu abun da nake so za ka maida wa.
Za ka iya tuna sunan wannan dattijan?
Wannan Yarima muke, wannan muke ce mai madakin sarki in Arɗo.
Madakin Arɗo.
Eh, Yana nan. To sai ya ce abin da nake so da kai, tun da kai ka haɗa wannan fitinan, kai za ka warware ta, za ka sake wa wani guri.
Sai aka yi yaya?
Sai ya ce wa aka tambayi wa ka fara saidawa, ya ce Alhaji Jamu. Ya ce to Ibrahim, dan Allah za ka yi haƙuri, za a sake ma guri.
Shikenan, an zo gaɓar jira.
Eh.
Don Allah jira. Rigimar duniya da mai rai ake yi.
da mai rai
Ka kwantar da hankalinka. Da ka zo garin nan, ka mallaki ko taku biyu na fili?
Wallahi sam.
A nan inda kake ginin nan, a nan aka binne mahaifarka?
Ina.
Inda aka binne mahaifarka yanzu aka ce ka nuna daidai inda aka binne mahaifarka, ka sani?
Wallahi ban sani ba.
Ina son in baka haƙuri. Ba wai ba za mu iya shari'a da su ba ne. Gabaki ɗayansu, gabaki ɗaya in na fuskance su, sai sun gudu a shari'a. Ni ina da lauyoyi, ba biyan su nake yi ba. Jira suke kawai in ɗebo rikici su shiga. Ina da lauyoyi guda 370 da wani abu. Ba na gudun rikici, amma wani abun in na lura na diba sai in ga menene mafita mafi sauƙi. Riƙe abin nan. Ginin da ka yi, ɗakuna nawa ka gina?
Ɗakuna biyu ne, amma ɗaya da damina ya faɗi amma.
Yanzu ɗaki ɗaya ne ke tsaye.
Ɗaya ne, amma Na buga bulo yana nan, sun hana ni tada yin.
Mai gida, ka yi haƙuri a canza maka guri.
Ba matsala. Ba matsala, in dai za a bani daidai nawa.
A'a.
Ba matsala.
Ko bai kai girman naka ba, in aka nuna maka guri, ka tada gini, ni kuma ka bar min sauran.
Ba matsala, ni a sake mu.
Ka yi haƙuri.
Ba matsala.
Alhaji Jamo, kai ba musulmi ba ne ne?
Musulmi ne.
Yau, bayan ka yi sallar isha, ka ci abinci, kana da iyali ai?
Eh.
To, yau in ka koma gida, ka kyautata ma iyalinka. Za ka iya tuna rana da ka ciro kuɗi ba cefane ba, kawai ka kalli matarka ka ce wannan na baki kyauta?
Tamma.
Yaushe ne? An kai shekara nawa?
Wallahi.
An kai shekaru na ba kuɗin cefane ba. Kawai ka kalle ta ka ce wance ungo, ba a taɓa yi ba.
Gaskiya ba a taɓa yi.
Yawa, to. To malamai suna cewa da ka je ka ba da sadakan ginin masallaci ko ka ba almajiri sadaka a waje na miliyan 1, naira 1,000 da ka ba matarka ka ce na baki kyauta, ta ji daɗi a ranta, ya fi wannan miliyan 1 ka bada.
Haka ne.
Mu gyara. Ka kyautata mata.
Ba matsala.
‘Ya'yanka suna cin tsire?
A ci kai.
Wayo! Za ka sayan musu tsire yau. Bari in baka 20,000 tukunna.
Na gode.
Wannan a cikin 20,000 ɗin nan, matarka ka ɗan ba ta ɗan wani kuɗi ka ce ko ta sai atamfa ko wani abu ɗan ƙarami dai haka, ta ji daɗi a ranta.
Na gode.
Ka zo ‘ya'yanka ko biredi ko suwe, ka san biredi da Fulani da biredi da ƙosai. Ka ɗan yo cefane yanzu kana komawa gida ka ba su. Ko ka ga Alhaji Jamo a hanya, ka gaida shi.
Ba matsala.
Kana ji? In ka je bayan sallan isha, bayan kun yi sai da safe da kowa, sai ka tashi ka yi alwala in baka da alwala. Ka yi nafila raka'a biyu ko huɗu. A wannan gurin ka ce, Allah kai ne Allah. Allah kai kaɗai kake abin bauta a gare ni. Allah kai ne mahaliccina.
Allah, ban taɓa haɗa ka da kowa ba, ba zan taɓa haɗa ka da kowa ba ya Allah. Allah, ka fi ni sanin abin da nake so in gaya maka a matsayinka na mahalicci na ya Allah. Allah, ka sani rayuwata tana cikin damuwa ya Allah. Allah, ka sani waɗanda nake shari'a da su sun fi ƙarfi na ya Allah, amma ba su fi ƙarfinka ba ya Allah. Ya Allah, ga Alhaji Jamo, ga Madaki, ga wane ne, Allah na kawo ƙaransu gare ka ya Allah. Allah, ka bi min haƙƙina. Wallahi, tallahi. Ka jaraba, ka jera kwana 7 kana yi, da wuya a kai kwana na 7 baka ga sakamako ba.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Ka ji?
Allah ya saka da
Kuma nafilan nan da za ka yi, Fatiha kawai za ka karanta.
Na gode.
Don Allah.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Kada ka sake rikici da su. Yanzu mahaifina yana ina? Yana ƙasa. Mahaifina, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi. A gidan haya Allah ya mishi rasuwa. Ciki room and parlour. Ya kai ga bayan ya rasu, biyan kuɗin haya da ƙyar muke iya biya. Wani lokaci gyatun mun ba za ta biya ba, a zo a yi mana wulakanci, a cire mana windo, a cire mana kwano. Ni ɗin nan da nike ɗan shi, sai Allah ya yi mun rufin asirin da ya mun suturar da ba wai gida ba, gidaje har astagfirullah, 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 har ina kyautan gidaje.
Allah ya saka da alheri.
Ka yi haƙuri.
Ba matsala, ranka ya daɗe, na gode.
Ka yi haƙuri, wallahi in kai wannan abin za ka gani. Ai akwai mutane da ake zalunta ba don an fi ƙarfinsu ba nake cewa su yi wani abu. Kana nan ko ka ji an ba, in maka kashe abin nan za ka ji irin bala'un da za su biyo baya. Kai kuma ba ruwanka. Duk wanda ya kawo maka zancen, kar ka yadda ka furta wani abu balle a kai ka gaba. Zamani ne wanda yanzu yana sai mutum ya recording ɗinka ya kai gaba. Wane, ka ji an ce mota ta buge Alhaji wane? Allah sarki, Allah ya kiyaye. Shikenan, kai gaba. Ka kai ƙaran shi gurin wa? Ka kai ƙaran shi gurin wa?
Wajen Allah.
Akwai ɗaukaka ƙara da ka kai gurin Allah?
Babu.
Waye alƙalin alƙalai?
Allah.
Shikenan, ka sa ido ka gani. Sai dai in ba a zalunce ka ba. In kaga kayi kana gaya wa Allah bai bi maka haƙƙinka ba, to lallai ba a zalunce ka ba. In Allah bai lalata su ba, to za ka ga sauyi a rayuwanka, wani buɗi, wani falala, wanda kai za ka gane cewa Allah na tare da al'amarinka. Wallahi, tallahi, ba na bin boka, ba na bin malami, ba na tsafi. Idan na taɓa zuwa gidan malami ko gidan boka, ya Allah, Allah kada ka sa in gama da duniya lafiya. Ban taɓa yi ba, babu amfani. Duk wanda ka ga yana biye-biyen malaman tsubbun nan da bokaye, bai yarda da Allah ba ne. In kuma cikinku masu yi, ku gyara. A ce ai ba kowane hadisi ne ingantacce ba, akwai ruɓaɓɓun hadisai. Ka yi haƙuri. Idan aka juya maka guri, ni na yi alƙawarin zan baka gudunmawar naira 100,000.
Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ka bar mu Allah ka gani.
Na gode.
Ka yi ƙoƙari, bai yi ƙoƙari ba, jama'a ku tafa mishi. Biyan ka yi haƙuri, na danne ka.
Na gode, na gode.
Ranka bai ɓaci da ni ba? In ma ranka ya ɓaci da ni, ka yafe mun
Allah ya saka da alheri. Na gode. Na gode, Allah ya saka mu da alheri.
To jama'a ku tafa mishi.
Na gode.
To madalla. Jama'a ku tafa mishi.
Na gode.
To madalla. Sai ka je ka zauna.
Na gode.
To madalla. Sai ka je ka zauna. Masu za ka ba mu lambobinsu kafin bayan an gama shiri. Ban sani ba, wannan mataki da na ɗauka ya ɗanyi? Ku daina ziga ni. Wasun ku iyayena ne. Wannan Matakin da na ɗauka tsakani da Allah ko hukuncin da na yanke yayi? Wasun ku fa iyayena ne. Ku tausaya mun saboda lahira na. Na'am, to Allah shiga wata.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za ku ga mun ja bidiyon yayi tsayi sosai, wanda har mun kawo ku zuwa nan gurin, wanda nan ne asalin inda muke so mu kawo ku ɗin, domin ku ga irin jajircewa da ƙoƙari da shi wannan bawan Allah ya yi ko kuma yake yi. Kuma wannan gurin ne daidai inda shi a Sheikh Malam Mujtaba Mai Ɓarota ya ƙayatar da shi kuma ya burge shi, wanda har ya kasa haƙuri ya fito yake ƙoƙarin jinjina masa da yaba masa irin ƙoƙarin da yake yi. To mu ma masu kallo da saurare, muna ƙara tabbatarwa da cewa wannan hukunci ya yi, kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa shi wajen taimakawa wanda aka zalunta, shi kanshi mai zaluncin shi ma Allah ya ƙara taimakonsa, shi watan Mr. President ɗin kenan, wajen ya taimake shi ya hana shi zaluncin. Muna yi kuma fatan alkhairi, sannan mu ɗan ƙarasa kallon abin da yake faruwa, daga nan kuma sai mu ƙarƙare shirin baki ɗaya. Amma kada a manta a yi mana subscribing wannan shafi namu mai albarka, sannan a mana sharing ɗin wannan bidiyon saboda saƙon ya kai duk inda ya kamata. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya, biya mana buƙatunmu duka. Mu ci gaba da kallon abin da yake faruwa. Mun gode.
Wasun ku fa iyayena ne.
Da yadda nake gani kana yin abubuwa na waɗansu abin da yake da ban tausayi akan irin zaluntar waɗansu mutane da ake yi, kana tsayawa akan hakkinsu. Dole in sake komawa in kalla saboda yadda take burge ni abu. Addu'a nake yi maka a gida yau cikin ikon Allah har gani a gabanka, Allah ya saka maka da alheri.
Allahumma amin.
Abin da kake yi haka musulunci ya ce. Annabi ya ce, unsur akhaka zaliman aw mazluman, taimaki ɗan uwanka azzalimi, ɗan uwanka wanda ba aka zalunce shi, shi maka taimake shi. Sahabai suka ce, ya manzon Allah, wanda aka zalunce shi ɗin za mu taimake shi, wanda ya zama azzalimi me wani irin taimako za mu yi mishi? Annabi ya ce, ka hana shi zalunci ɗin ka taimake shi. In ka hana azzalimi ya yi zalunci ka taimake shi.
Na taimake shi.
Abinda babanmu Brekete Family da shi jama'a sa'anan suke aiki da suke yi musu. Allah Ubangiji ya kare ku, ya ƙara muku daraja. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku, Allah ya tsare ku.
Mun gode. Wa alaikum salam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah a daidai nan gun za mu dasa aya, amma ba wai za mu katse bidiyon ba ne gaba ɗaya, za kuma mu koma wani ɓangaren tukuna, ta yadda za mu haɗa ku da Sheikh ya ci gaba da baku gwalagwalai, ta yadda za ku ji yadda ta kaya tsakanin watan abin da yake faruwa da masu addinin ƙalaƙato, ko kuma wanda aka fi sanin su da 'yan tatsine, ko kuma akan kira su da 'yan ƙur'ani zalla. Wannan dai duka muna ba ku misali ta yadda za ku gane wanda muke nufi ne, ta yadda wani Kirista watan ba dai za mu ba ku labarin a baki ba, kawai ga malam haɗa ku da shi domin ku ci gaba da sauraron abin da yake faruwa. Lallai ku gyara zama domin abu ne mai muhimmanci. Mun gode, kada a manta a danna mana subscribe, a mana sharing ɗin wannan bidiyo. Muna godiya, Allah ya bar zumunci.
Ai sai dai ku ta haƙuri, in dai tone tone ne dole mu tone tone. Kuma na tabbata ba abu ne lallai, abu ne wanda ba zai daɗi ba a ce kun yi shekaru aru aru sama da 40 ana ta killa ƙarya, ba wanda ke muku gardama, ba wanda ya zo yana cewa ba haka ba ne. Haka kawai cikin masallacin na jihar kawai za ga tsoho da kurkura da alkyabba ya kalli jama'a ya ce cikin Sahihul Bukhari an ga kaza, kawai sai ka ji kan taro ƙarya da ta ƙarya ta Qur'ani. Amma tun da an gan shi cikin masallaci, an gan shi da hidura, an gan shi da alkyabba, kuma an ga yana bayani, yana faɗin annabi, yana ce annabi sallallahu alaihi wa sallam wa fi yawmin min al-ayyam, wata rana dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ƙarya yake.
Billahi la ilaha illa sai ka ga tsaki gaban shi ana tawaye, ya karanta wani bala'i cikin hadisi, kaga jama'a na tawaye, kuma ƙarya ƙarya. Ga shi da sanda, ga su ga shi saboda haka duk magana da ke cikin Bukhari.
Masussuka yana rantsewa akan ƙarya. Yana rantsewa akan ƙarya. Yana rantsewa akan ƙarya. Wallahi tallahi ya ce duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim ba maganganun manzo Allah ba ƙarya ne, to wannan ba gaskiya ba ne. Masussuka, a matsayinka na malamin addini bai kamata ba ya zamanta cewa ka rinƙa rantsewa akan abin da kai kanka kana da tabbacin cewa wannan abin ba haka ba ne. Shi addini wani abu ne wanda Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama da ya sanya al'umma su zama al'umma ɗaya ne. An gane ko? Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka, amma ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji kanshi. Sabani na addini, wannan dan izala, wannan dan qur'ani zalla, wannan dan Kala Kato, wannan dan dariqa, wannan dan shi'a, wannan dan ahmadiyya, wannan dan kaza, duk wani abu ne wanda Allah ya riga ya tabbatar. Amma Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kar ku tsarkake kawunan ku ci ku ne akan daidai. Allah shine kaɗai ya san wanda yake kan daidai. An fahimta ko? To maganan cewa Bukhari da Muslim duk abin da ke cikin su ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne malam Masussuka. Malam Masussuka, dan Allah dan Annabi ka rinƙa yin adalci a cikin maganan ku. A cikin maganan ka Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka son mutane kar ka ki musu adalci. Yi adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Ka rantse ka kuma ka rantse ka ce wallahi alazim duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim ƙarya ne, wannan wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Addinin naku da kuke yi na ɗan Qur'ani zalla, kun ce ku Qur'ani kuka yarda da shi, wallahi Masussuka akwai abubuwan da kai baka isa ka yi shi ba na addini ne, wallahi sai da hadisan manzon Allah. Yanzu na kalubalance ku, yaya ake rufe gawa, ya ake jana'iza? Duk cikin Qur'ani babu inda Qur'ani ya koyar da jana'iza, babu. Sai ka biyo ta sunnan manzon Allah. Yaya ake wankan janaba? Sai ka biyo ta sunnan manzon Allah. Wa in kuntum junuban fadahharu, in kun zama masu janaba Allah ce ku yi tsarki. Ake tsarkin? Wallahi sai annabi ya koyar. Sai annabi ya ko zaka ce kawai daga saukar aya annabi bai koya masa sahabbai inda ake yin tsarki ba. Duk da dai ku kuna yin ko da sabulu da soso da sabulu kuna yi aka ce ko? To amma hatta kai wannan kiristan, ina ganin ka mutum ne mai kishin arewa, kuma ina kana daga cikin kiristoci masu hankali, ban taɓa ganin ka zage wani musulmi ba. To ɗauko irin wannan maganganun ka sa na irin wannan malaman, wallahi tallahi wa'innan malaman wallahi masu rubuta addinin musulunci ne. Ba sa koyi da alƙur'ani, ba sa koyi kuma da abin da manzon Allah ya zo. Wallahi al'azimi irin wa'innan malaman masu alƙur'ani, wallahi al'azimi masu faɗa da addinin musulunci ne. A matsayinka na Good Samaritan, kyakkyawan kirista da muke maka kyakkyawan zato mai son kishin arewa, to bai kamata kana ɗauko maganganun irin waɗannan malamai kana yaɗawa ba. Baki ne fa kawai da ainihin ƙoƙarin iya magana. Amma wallahi al'azimi abin da saka ga yawancin ɗaliban ilimi ba sa kula ma shi Masussuka, saboda me? An gane cewa addini yayi gabas ne, su sun yamma. Amma duk abin da Masussuka ya zo suke zuwa da shi, wallahi babu hujja. Yanzu an ya kawo cikakkun sallah a Qur'ani yadda manzon Allah ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, kuma yana cewa bai yarda da hadisi ba, amma kaga ya yarda da wannan hadisin domin yana yawan kawo wannan hadisin. Kuma abin da zai baka mamaki yanzu, irin sallan da aka gaya min cewa Masussuka yana irin ta manzon Allah ce, kuma babu ita a Qur'ani a haka. Irin alwalan da Masussuka yake yi irin wacce manzon Allah ya koyar ne, kuma babu ita a Qur'ani, a hadisi ne aka same ta a haka. Sannan kuma ya zo ya wutar da hankalin mutane ya ce ai aiki da Qur'ani kawai a aji hadisi, kuma babu yadda za a yi aiki da Qur'ani zalla sai an yi aiki da hadisi. Shi Qur'ani theory ne, shi kuma hadisi practical ne. Duk wanda ya karatun boko ya sa abin da ake ce ma theory, ya sa abin da ake ce practically. Ka karanci abu ne gashi nan a karance, amma aiki sai ka zo cikin hadisan manzon Allah. Yanzu ka ce a kawo maka sallan asubahi, sallan azhar, sallan magariba, sallan isha, sai dai ya lissafo maka rako'i da sujuda, amma babu inda ta zo sallu kamar ra'aytum muni salli a Qur'ani. Kuma kai Masussuka an gaya min cewa irin yadda muke yin sallah haka ke yin sallah, duk da akwai waɗansu ku, musamman ni ɗan gungu ne, makwabci na ne. Na gaya muku daga nan zuwa wurin ɗan gungu mai zan hau mashin bai wuce ₦200 ba. Ban da nisa da inda ɗan gungu yake. Muna ganin irin yadda sallan ɗan gungu yake. To me yasa kai ka riko da Qur'ani, ka yi riko da Qur'ani, shi ma ya riko da Qur'ani, amma irin sallan ku daban, irin sallan da kake yi daban, irin sallan da yake daban? Kar ka manta fa malam Masussuka, ku ne fa wanda kuka ba da umarni fa a ci kare. Kare fa Wanda abin da Allah ya mana kare ya yi mana dan mai gadi da shi ne, Allah ya mana kare dan mai farauta da shi. To allimuna hunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakana alaikum. Min kalabi bihim Allah ya ce. Tu'allimuna hunna mimma allamakum Allah fa kulu mimma amsakana alaikum. Haka Allah ya gaya mana. Kare an yi shi ne dan ya zama mai kiwo, an yi kare dan ya mana gadi, sannan an yi kare ne fa dan me? Dan farauta. Amma a nan fa garin namu na Kaduna nan Nasarawa, ɗalibin ku fa da irin fatawar ku fa ya kama an mai haihuwa fa ya ɗauko kare fa yayi aƙiƙa da shi. Malam Tijjani, bai faru ba?
Kwarai kuwa, Nasarawa.
Koyarwar ku ce ba. To kaga wannan koyarwa ina ne a Qur'ani aka ce a ci kare? Yanzu fa da kare da doki Allah ya ce da jaki da doki da albadari Allah ya ce ne fa a hau ai ado da shi. Amma a cikin ku fa an samu waɗanda ci suke yi.
Tabbas.
An fahimta? Wal kaila wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdus sabil wa min hajair. Allah ya ce wal kaila kaga doki, wal hamira kaga jaki, wal kaila kaga doki, wal bigala kaga alfadari, wal hamira kaga jaki. Sai ya ce litarkabuha, mun yi su ne don ku hawa, zina don ku yi ado da su. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, nan gaba ma Allah zai halicci abin da ba ku sani ba. Wa 'ala Allahi qasdus sabil, shiryar da kai hanya ba mai shiryar da kai hanya in ba Allah ba. Wa min hajja'irun, a cikin hanya ko da zaka san karkace, sai wanda Allah ya san da su ilimin taurari in sun bi suke ganewa. An fahimta ko? Da saboda haka masussuka abin da nake so ka fuskanta, wallahi alazim ka ji tsoron Allah. Kana ƙoƙarin hallakar da al'umma, kana ƙoƙarin karkatar da mutane da son zuciya. Kuma wallahi kai kanka masussuka, na faɗa na kuma na faɗa, wallahi akwai abubuwan da dole kana yin su na addini, dole ko ka sani ko ba ka sani ba, wannan abubuwan kana yin su ne da umarnin manzon Allah da hadisi, ba da Qur'ani ba. Suna nan da yawa. Abubuwa da yawa wanda in ana faɗa kuma dole kana yi, amma ka zo kai ta cin mutuncin littattafan addini, ka ce duk abin da ke cikin Buhari ai duk wanda ya sani ne mai ɓarota. Ni ina da ra'ayin ba dukkanin hadisai ba ne suke ingantattu. Za a iya samun na ƙwarai, za a iya samun kuma wanda an cusa su ne a cikin addini. Da ma haka ka tsaya babu damuwa, sai in ce kusan fahimtar mu ɗaya da kai. Kamar yadda shi ma kanshi Malam Abubakar Gumi irin fahimtar sa kenan. Malam Abubakar Gumi ya ce hadisi nan na cikin Muslim wanda aka ce amma manzon Allah asiri, kai duk wanda ya ce amma annabi asiri ma kashe shi ya kamata a yi, domin asiri ba zai kawo manzon Allah ba. Kaga Abubakar Gumi ya faɗa wannan, akwai kilif yana yawo. Domin me? Tabbas hadisan manzon Allah za a iya samun waɗanda an tura su don a ɓata manzon Allah. Duk wani hadisi da ya ci mutuncin manzon Allah, wallahi ko ya ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah, wannan ba hadisin manzon Allah ba ne. An fahimta ko? Duk hadisin da ya saba ma addini, wannan ba hadisin manzon. Kamar hadisin cikin Ibn Majah wanda ya ce wata mata, annabi ya tura wani ya je sha nonon wata mata, mata aure. Kaga wanda gaji ka san ba koyarwar manzon Allah ba ne. Annabi ya ce almar'atu kulluha auratun fa habisuha fil buyuti, mace gabaki ɗaya ta al'aura ce, ku ɓoye ta a gida. Ba yadda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wani umarni ya je ya sha nonon mata aure. An fahimta ko? To saboda haka lallai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya riga ya gaya mana, kamar yadda ga wannan littafin Salih Muhammad bin Salih Al-Usaimin, babba daga cikin ɗaliban bin Baz, shi wannan littafin ya tabbatar mana da cewa lallai za a ma manzon Allah ƙarya. Shi ma ya tabbatar da a cikin hadisai akwai na ƙarya, ya tabbatar. Amma abin da su kuma wahabiyawa suke da guba a cikin zuciyarsu shine duk hadisin da aka samo shi daga ahlul baiti, ko kuma duk hadisin da aka samo shi wanda yake nuna girman manzala, sai su ce hadisin bai inganta ba. Wahabiyawa su kuma gubar da Allah ya musu, ba sa ƙaunar ahlul baiti. Da yawa daga cikin wahabiyawa ba sa ƙaunar ɓangaren manzon Allah. Duk abin da ya shafi manzon Allah, su wahabiyawa matsalan su sun fi girmama ainihin sahabbai akan abin da ya shafi janibin manzon Allah. Kuma janibin manzon Allah sun yi gaba da dukkan wani sahabi komin girman shi. Duk abin da ya shafi ahlul baiti Rasulullah, wallahi sun yi gaba da dukkan wani sahabi komin girman shi, ko da ko sayyidina Abubakar ne, wallahi yana ƙarƙashin su. Domin shi sayyidina Abubakar matsayi biyu yake da shi. Matsayi na farko matsayin shi na musulmi ko mumini ko muhsini, matsayi na farko ke da. Matsayi na biyu ko matsayin shi na sahabi. Su ko ahlul bait matsayi uku ne. Matsayi na farko matsayin su na musulmai ko mumini ko muhsinai. Matsayi na biyu matsayin su na sahabbai. Matsayin su na uku matsayin su na jinin manzon Allah. Kaga da bambanci. An fahimta? Ahlul bait na gaban kowane irin sahabi. An fahimta ko? Ko da ku sahabin ne sayyidina Abubakar ne. An fahimta ko? Karami daga cikin ahlul bait yana gaba da shi wallahi. An fahimta ko? A wurin daraja da nasaba da kusanci ga sayyidina Rasulullahi. To annabi ya tabbatar da za a mai ƙarya. Annabi ya tabbatar, gashi shi ma Usaimin ya kawo a cikin wannan littafin mai suna Sharhu Usul fi Tafsir. An fahimta ko? Eh, zaka gani inda ya kawo cewa ya kawo hadisin Ya kawo hadisin da Ibn Mas'ud ya rawaito da ɗan Abbas, an fahimta ko? Shine ballighu anni walau aya. An gane ko? Annabi ce ku isar da saƙo daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Wa haddisu an bani Isra'ila, ku ba da labarin banu Isra'ila. Wala haraja, babu laifi. Wa man kadzaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, fal yatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Ashe manzon Allah ya san za a mai ƙarya kenan. Annabi ya san za a mai ƙarya. Saboda haka za a iya samun waɗansu abu an cusa su ne a cikin littattafan addinin musulunci, ba maganganun annabi ba ne. To amma ko ba za ka zo ka yi condemn. An fahimta ko? Sai annabi ya ce wannan hadisi kuma rawahul Bukhari. Bukhari ya rawaito wannan hadisin an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar. An fahimta? Kamar ni mai ɓarota na sha karantawa, na sha bayani cewa ni kaina akwai waɗansu hadisai wanda ni ban yarda da su ba. Ban ce ba ingantattu ba ne a wurin duk wanda yake ganin waɗannan hadisun ingantattu ne, to ni a wurina ba su inganta ba. Ni ne a wurina kan karan kaina, ko da malaman ilimin hadisi sun inganta, to ni kan a wurina ba su inganta ba, kuma ba zan taɓa ingantar da su ba. Dalili kuwa saboda hadisan sun taɓa ƙadari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar hadisin Hammadu bin Salama da aka ce iyayen annabi na wuta. Kaga wannan hadisin duk musulmi mumini mai hankali zai ce bai da wannan hadisin ba. Kaman hadisin Safiya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tafi yaki da shi, an je an kamo kamammun yaƙi, a cikin kamammun akwai wata kyakkyawan mace. An fahimta ko? Wanda har wani ya ɗauke ta a matsayin ganimarsa. Aka ba manzo Allah labari cewa ga wata kyakkyawan mace, annabi ta burge shi, sai ya ce a kawo mai ita, shi ne ya fi dacewa da ita. Kuma akan hanya kamun a je gida ma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sadaka da ita, ya kwanta da ita, ya aure ta, ya kwanta da ita. To a nan kaga wannan hadisin ya ci karo da ayin Alqur'ani, domin manzon Allah sallallahu, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Allah ya ce duk wanda aka sake su ko wanda mijinta ya mutu, to ba za su yi aure ba. An fahimta? Wanda aka sake su kenan, ba za ta yi aure ba ko mijinta ya mutu. Ita wadda mijinta ya mutu ma arba'ata ashhurin wa ashara. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai ta wata 10, sai ta wata 4 da kwana 10 za ta ta kaba. Ita kuma wacce sakinta aka yi sai ta wata 3 tukunna, dan a tabbatar da mahaifanta babu komai kamun ta sake yin wani auren. To kuma sai gashi wannan a ranar da aka kamo ta a wurin yaƙi, a ranar kuma ma'aikin Allah ya amshe ta, a ranar kuma ma'aikin Allah ya kwanta da ita. To kaga wannan hadisin ya karyata waccan ayar wallahi. Kaga ba za mu yadda da shi ba. Kaman hadisin cewa wai yau gashi matar manza, wai manzo Allah ya ba wani ƙato biyu sha nonon matar aure na cikin Ibn Majah, kaga ba za mu yadda da shi ba. Kaman hadisin iyayen annabi na wuta, kaga duk wannan ba za mu yadda da su ba. An fahimta ko? To saboda haka akwai waɗansu hadisan da za a iya samu, amma kai condemning Bukhari da Muslim ka ce wai ba hadisin ƙarya ne, wallahi wannan son zuciya ne malam Masussuka. Kuma addini ba inda Allah ya ce ka so kanka, ba inda Allah ya ce ka zama mai son zuciya. An fahimta ko? Saboda haka al'umma wallahi ku sani, addinin da su Masussuka suke kira zuwa gare shi wallahi ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Wallahi ba addinin manzon Allah ba ne. Addinin da Masussuka suke kira gare shi wallahi ba addinin manzon Allah ba ne. Yawwa. To alhamdulillah, Usaimin a cikin wannan littafi ya ce al-ma'rufu anna ibn Mas'ud la ya'khudhu an al-isra'iliyat. Wannan kuma wata son zuciya ita kuma ta ɓangaren Wahabiyawa. An fahimta ko? Yanzu kaga shi Usaimin a nan ya tsarkake Ibn Mas'ud. Sai zo kuma ya ɗaura ainihin ƙazanta da rashin sani da jahilci wa Ibn Abbas, Abdullahi ɗan Abbas, wanda shi wannan ɗan uwan manzon Allah ne, ɗan uwan baban manzon Allah ne. Domin Abdullahi Al-Abbas bin Abdul Muttalib wan Abdullahi ne. To yana da ɗan ɗansa sunan shi Abdullahi bin Abbas. To Abdullahi bin Abbas, an fahimta ko Ibn Abbas, an fahimta? To shi tun da yana da jini da manzon Allah, to shi sa Wahabiyawa duk abin da za su ɗaura in ya shafi manzon Allah, in ya shafi jinin manzon Allah, duk abin da ya zo daga wurin su za ka ga sun nuna wani abin bai inganta ba. Yanzu kaga shi Salih bin shi Usaimin ya kawo cewa duk abin da aka anso shi Abdullahi, shi Ibn Mas'ud la ya'khudhu anil Isra'iliyat, baya kawo riwaya wacce take riwaya ƙarya ce, irin riwaya da ake samo ta daga Isra'iliyat wacce bata inganta ba. Amma da ya zo sai ya ce fala adri hal kalamul mu'allif rahimahullahu kalamun yuradu bihi al-jami aw yuradu bihi al-ba'd. Sai dai ban sani ba, shi wanda ya haɗa littafin kenan, Sai ya ce Ibn Mas'ud la ya'khudhu an al-isra'iliyat. Shi dan Mas'ud baya an san hadisai wanda aka kawo kirkirarru daga Isra'iliyat wanda ba su inganta ba. Sai ya ce wa innamal ladhi ya'khudhu Ibn Abbas. Amma wanda yake an so hadisan ƙarya shine Ibn Abbas. Kaji sahabban manzon Allah, dan uwan manzon Allah, saboda ya haɗa jini da manzon Allah. Kamar kaji abin da Wahabiya suke faɗa, kaji abin da Usman yake faɗa. Shi Ibn Abbas shi yana an zo hadisin Isra'iliya, hadisin ƙarya. Amma wancan wanda ba jinin Annabi ba, shi kuma yana shi ko bai taɓa ansowa ba. Kaga fifita sahabi akan jinin Annabi Ahlul Baiti. An fahimta? Sai ya ce fala adri hal kalamul muallif rahimahullahu kalamun yuradu bihi al-jami' aw yuradu bihi al-ba'd. Sai dai ban sani ba, maganan wanda ya wallafa littafin nan yana nufin gabaki ɗaya ne hadisan Ibn Abbasin Isra'iliyat ne, ko yana nufin ainihin wasu shashi ne. Sai ce wa ala kulli halin raji'u tarjamata Abdullahi bin Mas'ud. Amma a bisa haka ku je ku binciki tarjama na Abdullahi dan Mas'ud. Hal ahdun min ahli ilmi, shin akwai wani daga cikin mabauta ilimi kala ya ce innahu mimman ya'khudhu an bani Isra'ila, yana daga cikin wanda suke anso hadisi daga bani Isra'ila. Amma Ibn Abbas, ka ji abin da shi Usaimin yake faɗa. Sai ya ce amma Ibn Abbas fa huwa mashhurun, shi ya shahara bi annahu ya'khudhu, shi yana anso hadisan Isra'iliyat, yana anso hadisan ƙarya. Saboda shi waye? Jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To saboda hakan nan ba mu da kokonto cewa akwai waɗansu hadisai wanda an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne. Qur'ani ne Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alqur'ani, mu za mu kiyaye shi. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Ƙarya bai zuwa ta bayan Qur'ani, ƙarya bai zuwa ta gefen alqur'ani. Amma wallahi al-azim, duk littafin da ba alqur'ani ba, ƙarya zai iya shiga kuma gaskiya za ta iya shiga. An fahimta ko? Kamar yadda in ba ku manta ba, a cikin wannan littafin wanda Sharif Alawi ya aiko min da shi daga Kano, gana wannan wanda na siya, ganawa wanda na siya, wallahi Wahabiyawa sai da suka cire shafi 100 da wani abu saboda bai dace da ra'ayinsu ba. Yanzu ga nawa ga baki ɗaya shafi 100 da shafi 196 ne nawa. Wannan ko in ka duba ga baki ɗaya shafi 300 ne da 12. Kaga aƙalla an cire shafi 102. Shafi ɗari da nawa? Da biyu aka cire. Saboda kowane irin littafi ƙarya zai iya shiga, gaskiya zai iya shiga. Yanzu a cikin wannan littafin, saboda shi Usaimin Allah ya kama bakin shi, ya ɗan faɗa wata magana misali akan Imamu Ali. To tunda bai dace da ra'ayin Wahabiyawa sai suka cire. To kaga ashe za a iya cire wani abu, za a iya sa wani abu. Gashi ma ya faru yanzu ana wannan da na siya, kun gan shi nan, wallahi sun cire abin babu. Sun cire. Amma gashi wannan littafin da Sharif Alawi ya aiko min da shi, gashi shi akwai, tun da daman shi na gani lokacin ban da littafin, yayi wannan karatu. Sai na tashi da kaina na je na nemo nawa. Sai da na bibiya littafin nan har sau uku babu magana. Sai na kira Sharif Alawi na gaya mai, Sharif, wallahi maganar nan da ka faɗa a cikin littafin ni na duba nawa babu, kwata kwata nawa bugun babu. Ya ce mun buɗe shafi kaza dai, shafi na kaza. Na buɗe, ya ce me farkon sadara, na karanta mai ba shi ba ne. To shine Sharif Alawi ya mun alƙawarin zai aiko min da shi, gashi ya aiko mun. To da ya aiko mun kuma a nashi da na buɗe, ka duba shafi na 78, zaka ga magana nan: wal haqiqatu, haqiqa, anna Ahlus sunnati wal jama'ati, lalle ma'abota sunna wanda ake kiransu Ahlus sunna wal jama'a, hum shi'atu Ali, su ne shi'ar Imamu Ali, su ne jama'ar Imamu Ali. An fahimta ko? Bin Abi Talibin wa man amana min Ahlul Baiti, da wanda suka yi imani daga cikin Ahlul Baiti, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Wa ya faɗa wannan? Usaimin. Ashe wannan sunan ma sunan Ahlul Baiti ne Wahabiya suka ƙwace daga wurin su. In ji wa? In ji Usaimin. Yace wal haqiqa, magana ta haqiqa fa ku sani, anna Ahlus sunnati wal jama'ati, lalle Ahlus sunna wal jama'a, hum shi'atu Ali, su ne jama'ar Ali radiyallahu anhu, Allah ya masa yadda, wa man amana min ahlil baiti, ga wanda suka yi imani daga cikin Ahlul Baiti. Duk da su Ahlul Baiti ga baki ne masu imani ne, duk da a cikin maganar za ga yana kawo menene istisna'i ga waɗansu abubuwa. Can akwai inda ya ce su suna son Ahlul Baiti, su suna son wanda mu'minai daga cikin Ahlul Baiti, akwai istisna'i a ciki. Bai san cewa duka Ahlul Baiti mu'mine ba ne, babu wanda ba mumini ba. Eh, babu wanda ba mumini ba a cikin, in kuma akwai su kawo mana daga cikin Ahlul Baiti Rasulullahi wanda ba mumini ba, wanda aka ce wannan ba musulmi ba ne, Dan girman Allah su kawo mana.
Gaskiya ne.
Ahlul Baiti Rasulullah dukkan su mu'minai ne.
Mu'minai.
In akwai su kawo mana, mu dai ba mu san shi ba. Wannan a ce jinin manzon Allah ne amma ba musulmi ba ne, a kawo mana shi.
Haka.
Daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da su jikokinsa ne. To saboda haka wallahi al'azim masu suka ka ji tsoron Allah. Kawai nasiha ne. Nasiha ne, ni yanzu nasiha zan rinƙa yi maka. Ka ji tsoron Allah, batar da al'umma da kake yi ka daina. Akwai abubuwan da kai kanka baka yin su, wallahi dole sai da hadisan manzon Allah.
Haka ne, gaskiya ne.
Eh, na kuma lissafo, in ka isa ka kawo mana yadda Qur'ani ya koyar da in mutum ya mutu a birne shi, wallahi sai dai manzon Allah. In ka isa ka kawo mana yadda Qur'ani ya koyar da ainihin yadda ake yin sallan nan guda biyar, ka kawo mana su, kuma haka kake yi yadda kowa yake sallu kamar ra'aytumuni usalli, amma babu a Qur'ani, babu shi, annabi ne ya koyar.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Ka kawo mana yadda ainihin ka kawo mana ga abubuwan nan da dama, suna nan da yawa, abubuwan da wallahi ba ka yin su masussuka sai da me?
Na'am.
Masallacin dan ba Tijani ba kiran sallah?
Ana kira.
To ka kawo mana kiran sallah a Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wallahi babu.
Gaskiya.
Ba ta da iqama?
Ana tayarwa.
Ko ba tayarwa?
Ana tada ta.
To ka kawo mana ta da iqama a Qur'ani.
Dole sai an koma cikin hadisi.
Dole sai an koma hadisi, annabi ne ya koyar, kuma suna yi muna kallo.
Gaskiya ne.
Eh?
Sosai.
Muna kallo.
Ba shakka.
Dan Allah ya kawo mana yadda ake sallan juma'a a Qur'ani.
Gaskiya.
Sallar juma'a yadda ake yin ta. Ba wai idza nudiya min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa zarul bay. Eh, ka kawo mana yadda ake sallar juma'a, suna yi ko ba sa yi?
Suna yi.
To ka kawo mana yadda Qur'ani ya koyar.
Gaskiya ne.
Wannan suna wasa da hankalin ku ne al'umma, kar ku bari wallahi masussukan nan, wallahi addini ba addinin manzon Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi, domin shi Qur'ani ya zo ne practically, ya zo theory ne, amma hadisan manzon Allah su ko practically ne.
Haka.
Kowa ya san ilimi akwai yadda zaka je ka karance shi, sannan akwai yadda za a yi maka shi kuma a aikace. To Qur'ani ilimi ne, amma a aikace shine hadisan manzon Allah. Annabi shi zai nuna maka yadda zaka yi. An fahimta?
Gaskiya ne haka.
In an zo zancen maganan ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa, ga lokacin sallah ba za mu dakata ba. Wannan sako ne zuwa masussuka da shi kuma wannan dan uwa Kirista wanda ina mai kyakkyawan zato a cikin kiristocin arewa, mutumin kirki ne.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu ya fara ɗauko irin waɗannan abubuwa yana sawa, wanda kuma wallahi tallahi irin ƙaunar da musulmai suke mai da kuma zaman lafiya da ake ƙoƙarin cewa yana kishin arewa, to zai rusa ma kanshi al'umma. Matuƙar yana ɗauko karatuttukan wa'innan mutane wanda su annabi yayi gabas su sun yi yamma, Qur'ani yayi gabas su sun yamma. Abin da zai baka takaici, yanzu ka kai musu littafi, hatta ɗan gungun idan ka kai mai littafi kowane iri ne, in dai ba Qur'ani ba ne, wallahi zai lankwashe shi ya zauna akan shi. A cikin littafin nan ba dole akwai bismillahir rahmanir rahim. A cikin littafin nan ba akwai ayoyin Qur'ani. Na matasa ko babu? Yanzu wannan littafin da na buɗe, yanzu duk wannan littafin da na buɗe ya ce duk abin da ke cikin littattafan nan ƙarya ne. Gashi wa likulli qaumin had, wannan ba ayoyin Qur'ani ba ne? Wata iyaha uzunun wa'iya, wannan ba ayoyin Qur'ani ba ne? Wallahi da za ka yi ma ɗan gungun littafin nan kana kai ne zai sa shi a ƙasan shi ya zauna a kan shi, haka yake yi. Kuma akwai ayoyin Qur'ani a ciki. Da Allah akwai musulunci a nan?
Babu.
Ba musulunci a nan. Saboda haka wallahi wallahi lazima addinin masassaka ba addinin Allah ba ne. Addinin masassaka ba addinin manzon Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi annabi yayi gama su sun yamma.
Gaskiya.
Saboda ku daina sauraron shi ma, ballantana har wani abu na shi ya burge ku.
Na'am.
Bai isa ya zo ya faɗa mana, ya zo in ya isa ya zo.